بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارhام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Alkhilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna minh, wallafawan Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi. Bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu a yau bayan ɗan tsako da aka samu saboda wasu tafiye-tafiye da na yi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abubuwa da muke karantawa su zama hujja ne gare mu, ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa karatun da muke yi ya zama hujja ne gaba gare mu gobe kiyama, ba hujja a kanmu ba. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa mafi girma na Alhayyu Alkayyum da ya yi rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da aminanmu. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara ƙasƙantar da kai da roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alkayyum, abubuwa da suka dame mu a ƙasarmu Najeriya, Allah ta'ala ya magance mana. Jarrabawa da ake ciki na talauci da yunwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta kowa daga cikin falalarsa. Allah ta'ala ya sauwaƙe wa kowa abin da zai ci ta hanyar halal. Allah ta'ala ya sauwaƙe wa kowa abin da ya dame shi ta hanyar halal. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya. Waɗanda suke da bashi a kansu, Allah ta'ala ya ba su ikon biyan bashi. Waɗanda suke gwagware suke neman aure, maza da mata, Allah ta'ala ya haɗa su da abokanan zama wanda suke na ƙwarai. Waɗanda suke neman aikin yi, Allah ta'ala ya sawwaƙa musu. Sannan waɗanda suke da madafun iko a hannunsu, waɗanda ake baitul mali ke hannunsu, Allah ta'ala ya ƙara tsoronsu a zukatansu, ya kuma sanya tausayin talakawa a zukatansu. Addu'a tana amfani, amma wajibi waɗanda suke da mulki sai sun tashi tsaye ganin duk abin da ya damu al'umma an yi aiki tukuru an magance. Wanda ke masallaci zai yi addu'a, amma wanda yake ofis ta dole kuma ya tabbatar da an tashi da gasken gaske wajen magance duk abin da ya damu al'umma, in ma ilimi ne, in ma sana'o'i ne, in ma kiwon lafiya ne. Matsala ta tsaro da muke da ita, Allah ta'ala ya magance mana. Waɗanda suke ta da ƙayar baya ko ta hanya na kidnapping ko banditry ko terrorism, Allah ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya mai da fitina da bala'i ya kare a kansu, ya kare sauran bayinsa na ƙwarai. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cewa dukkan wanda yake nufin ƙasarmu Najeriya da alheri, ko al'ummarmu ko jama'armu ko innocent bayin Allah ko addininmu da alheri, Allah ta'ala ya nufe shi da alheri.
Wanda ke nufin ƙasarmu da sharri, muna roƙon Allah Ta'ala ya gyara shi. Idan ba zai gyaru ba, Allah ya sa dukkan bala'i da sharri da ya ɗebo, Allah Ta'ala ya kasa ya kare a kansa. Wajibi mu riƙa tashi muna addu'a a dare, muna azumi, muna addu'a cewa Allah Ta'ala ya kare mana ƙasarmu da al'ummarmu da jama'armu da dukkan innocent bayan Allah na ƙwarai da addininmu. Wannan al'amari ne mai muhimmanci kuma wajibi ne akan kowane musulmi. Allah Ta'ala shi samu wanye lafiya. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 10 ko a littafinmu na Alkhilaf Bainal Ulama Asbabuhu wa Mawqifuna Min, wato saɓani ko kuma ƙara wa juna ilimi tsakanin malamai, sabubban da ke sa a samu saɓanin fahimta a addini, sannan kuma da matakin da ya dace mu mu ɗauka. Wallafawa na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Za mu tashi akan darasi na 10, shafi na nawa? Shafi na 18 ko? Akan matsala ta nawa? Akan matsala ta shida. Na'am. As-sababu sadis, dalilin da yasa akan samu saɓani na shida ko kuma ƙara wa juna ilimi na shida. Mun kira guda biyar a baya, wa zai iya irga mun guda biyar ɗin a jere duka? Bismillah ustaz. Bilugatil muhalliya insha Allah. Ya zama abin da ke sa a samu saɓanin fahimta na farko, ya zama malamin da ke ijtihadi dalilin bai iso zuwa gare shi ba, ko dalilin ya iso shi amma kuma bai aminta da ingancin wannan dalilin ba, ko kuma dalilin ya iso shi amma ya samu jarrabawa ta mantuwa. Ko dalilin ya iso shi amma sai ya fahimce shi da wata fahimta ta daban, ba asalin fahimta mai inganci ba. Ko kuma ya iso shi amma hukunci ne da yake mansuhi, wato hukuncin shari'a ta shafe shi da wani sabon hukunci. So waɗannan su ne dalilai guda biyar da ke sa a samu saɓani na shari'a ba na son rai ba. Mafhum? Tayyib. Sai dalili na shida, as-sababu sadis, Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahmatullahi alai ya ce dalili na shida, ay ya'taqida annahu mu'arad bima huwa aqwa min nassin aw ijma'in, ko kuma ya zama dalili shine cewa yana kullawa a zuciyarsa annahu, cewa lalle shi wannan hadisi mu'arad, an yi masa mu'arada. Za a karanta shi da siga ne na ismul maf'ul, ba siga na ismul fa'il ba. Shi wannan dalili din huwa mu'aradun, wato an kawo masa mu'arada ko kuma an rinjaye shi ko an bijiro masa bima huwa aqwa min, da wani dalilin da ya fi shi ƙarfi. Akan samu dalilai biyu a shari'a, amma wannan dalilin ya fi wancan dalilin ƙarfi. So ana aiki da dalilin da ya fi ƙarfi ne a lokacin da ake tarjihi. Idan za a rinjayar, sai a duba dalilin da ya fi ƙarfi sai a rinjayar da shi. Au ijma'in, ko kuma yana ga akwai ijma'i na malamai, don haka ba zai ɗauki ƙiyasi ya bar ijma'i ba, ba zai ɗauki mujarradin ijtihadi ya bar ijma'i ba. So kaga kenan mu'arada da abu biyu, ko nassi, in an ce nassi yana koma kan wata aya ce ta Ƙur'ani ko kuma ingantaccen hadisi daga bakin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Ayar Ƙur'ani ko ingantaccen hadisi. Ijma'i kuma, menene ma'anan ijma'i? Na'am. Shine consensus, abin da malamai suka yi me? Ijma'i shine huwa ijtima'u mujtahidi hadhihi al-umma Ba'ada wafati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala hukumin shar'i, kamar yadda Fadilatu Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi ya kawo cikin littafinsa na Al-Usul min Ilmi Al-Usul, shafi na 62, ya ce ma'anan ijima'i shine tarayya ta malaman wannan al'umma ɗin bayan rasuwa ko wafati na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan wani hukunci na shari'a. Idan suka yi tarayya akan hukuncin shari'a, sunansa ijima'i. Amma sai ce haɗuwarsu gaba ɗaya, to shi ake cewa ijima'i, sai dukkaninsu sun taru akan hukuncin guda ɗaya. Ijima'i na farko an yi shi tun a zamanin sahabbai. Shine ijima'in farko da aka yi a musulunci, shine bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wane ne zai zama khalifan musulmai. Tun ba a binne shi ba aka fara wannan matsayi dukunna. Aka yi ijima'i na farko. Bayan an samu ra'ayi guda biyu, aka zo aka yi tarayya akan Abubakar Siddiq, as-Siddiqul Akbar radiyallahu an. Aka yi tarayya a kansa cewa shine shugaba. Sahabbai duka suka masa mubaya a nan Sakifa. Kaga wannan shine ijima'i na farko. Haɗuwa da aka yi aka zaɓe shi a matsayin shugaba ijima'i ne. Ijima'i na biyu shine kitalu ahlin ridda, waɗanda suka hana zakka zamanin Abubakar Siddiq radiyallahu an, kuma ya tara sahabbai suka ba shi goyon baya cewa wanda ya raba tsakanin sallah da zakka, to dole a dawo da shi kan hanya. Kaga wannan duka ijima'i ne. Amma me yasa aka ce ijima'i? Don bayan wafatin fiyayyen halitta aka yi sallallahu alaihi wasallam. Inda yana raye bai zama ijima'i. Zamanin da yake raye kawai abu ɗaya ne: ko ayar Qur'ani ta sauka ta faɗa, ko kuma maganganun bakinsa sun yi bayanin hukunci. Waɗannan da su ake dogara. Amma bayan rasuwarsa, haɗuwan malamai akan hukunci na shari'a shine ijima'i, yana zama hujja ce mai ƙarfi a musulunci. Bal ma malamai suna ga in an yi ijima'i, wajibi ne kowane musulmi ya bi ijima'in. Kamar in ka duba cikin Usul min Ilmin Usul, Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, a shafi na 62 da 63 da 64 ya ka sharuɗa na ijima'i. Iya da sharuɗa, sai an cika su. A ciki biyu za ka ciro su daga definition ɗin, biyu kuma a cikin littafin ya kawo su. Na farko daga definition ɗin, ya zama haɗuwan malamai ga baki ɗayansu ne, ba wani ɓangare na malamai ba, dukkaninsu. Kuma aka ce mujtahidi, wanda suka kai matakin ijtihadi. Malami bai zama mujtahidi na farko sai ya zama musulmi mai cikakken hankali, kuma adali, na huɗu mai cikakken ilimi da muka yi bayani a baya. To babban sharaɗin da ke da wahala a yanzu ya sa ijma'i ya yi karanci shine adalcin. Hatta tsakanin masu karantar da addini, adalci ya yi karanci na fatawa. Wani zai fatawar da son ransa ne don ya kare, wani na ga hujja karara zai juya mata baya. Don me? Don ta saba wani abun da yake so ya kare. Wanda ita ce matsalar da muke fama da ita a yanzu. Amma zamanin sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in, alqurun almufaddala, son rai yayi matuƙar karanci, addinin ne a gabansu, sai zama samun ijma'i, consensus, yana da sauƙi. Amma zamanin da son rai yayi yawa kuma, to samun consensus iya da matuƙar wahala. Shi yasa daga cikin muhimman sharuɗa, duk mai karantar da addini ya zama adali, mai adalcin magana, mai adalcin fatawa. In ka zo amsa tambaya, kar ka duba waɗanne jama'a kake so ka faranta wa rai ko ne za ka bakanta ba. Kar ka duba wanda ya fata wannan ya dace da fahimtar ko ba naka ba. Ita tsagwaron hujja za ka ɗauka. Idan shaidan ne ya faɗi magana a musulunci ta dace, ba a ƙaryata shi. Idan wanda ya faɗi maganar bai yadda da samuwar Allah ba, ta zama gaskiya ne a musulunci, za a goyi bayansa. Idan wanda ya faɗi maganar limami ne da ake ga darajarsa ya kuskure, ba za mu ce dan liman ba ne kawai abin da ya faɗa daidai ne ba. A mujamala addini ba a cika damuwa da wa ya faɗa ba. Mai ake damuwa da shi? Mai aka faɗa. Sai a ɗauki maganar a ɗora akan mizani. Ko da maƙiyinka ne ya faɗi gaskiya, to ka amince da shi. To wannan adalcin ya yi matuƙar ƙaranci, shi yasa a duk duniya ijima'i yanzu yana da wahala. Duk matsalar da ka ɗauko ta, to wani sai ya sa son ransa a ciki. Duk yadda ka ɗauko ta, wani sai ya shigo da son rai, kuma ya fahimci gaskiya ne, amma son ran ba zai bari ya goyi bayan gaskiya ɗin ba. A ka'ida ya dace ko in za mu karantar da addini, shi addinin shi ne a gaba.
Duk wani abun da ba addinin ba, shi a baya yake, addinin shine number one. So da haka sharadi na farko ya zama haɗuwar mujtahidai. Na biyu ya zama ba'ada wafatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwar manzon Allah ko kuma wafatin manzon Allah, tsira da aminci su tabbata a gare shi. Idan yana raye bai zama ijma'i ba. Za mu iya ƙara na uku, ala hukumin shari'i, akan hukunci na shari'a. Dole ya zama akan hukunci ne na shari'a, ba hukunci kawai duniyawiya da bai da alaka da ijma'i ba. Idan malaman ƙasa duka suka taru su suka ce za su yi fatawa akan abun da bai da alaka da addini, ko ba su tambayi masana addinin ba, za su yi magana akan artificial intelligence ko blockchain, amma ba su fahimta su suka ɗauke suka maida babin mu'amala suka maida shi addini, to bai zama ijma'i har sai ya zama abin da suka yi magana iya da alaka da addini. Ya zama kenan za a duba shi technology akan mizanin shari'a, sai a yi hukunci a kansa. To a nan hujjar magana su ana dogara da ita. Amma mutum ya shiga ɓangaren da ba nasa ba, ko masanin addini ne, in ya shiga fannin da ba nasa ba ya magana kuma bai da ilimi a ciki, ba a ɗaukansa a matsayin hujja. Liman da bai karanta mechanical engineering ba zai zo ya karantar da mu ba. Don mutum ya zama masanin ƙur'ani, aramma ne gogagge, yana da riwayoyi da yawa, ba za mu shiga jirgi ya tuka mu ya ce zai kai mu Saudiya mu yadda ba. A'a, ba babinsa ba ne. In dai muna buƙatan tilawa sai ya zo ya ja mana, amma ya ce shine kaftin ɗin jirgi, to nan ba babinsa ba ne. Ko za mu yadda? Yadda ka san ba za mu ɗuru a masallaci a cikin jirgi limamin Annur ya zo ya ce bismillah ku shiga za mu zanta da ku ba, ai ba mai shiga ko? To haka ne ka'ida, ko da mutum mai addini ne, in ya shiga fannin da bai da alaka da addini, ba kuma fatawar addini ya bayar ba, to anan ba za a ɗauka ba. Amma idan liman ya ce menene aka tambaya, menene matsayin shiga jirgi dab da sallan azahar ba a yi sallah ba a shiga, anan za mu ɗauka ko ba za mu ɗauka ba? Za mu ɗauka. Ta fatawa akan sallah a cikin jirgi liman zai iya yi, za a ɗauka. Yin taimama a jirgi liman zai iya fatawa, za a ɗauka. Yin kallon alƙibla ko wani alƙibla liman zai iya yin fatawa, za a iya ɗauka. Mafhum? Tayyib. So da aka zama wannan abun za a kalle shi ne a mahangar shari'a a bada fatawa. Liman zai iya fatawa akan kasuwanci ko da ba ɗan kasuwa ba ne. Zai iya fatawa akan uniform da ake sa a makaranta ko da ko shi ba ɗan boko ba ne. Zai iya fatawa akan aikin ofis ko da baya ofis. Zai iya fatawa akan siyasa ko da baya siyasa. Zai iya fatawa akan abun da ya shafi mu'amala ta mutane ko da ko bata shafe shi ba. So ɗaukan abu a sa a mizanin shari'a daban, da kuma shiga cikin babin abun da bai shafe ka ba daban. Sharaɗin ijima'i na huɗu shine zama an gina ijima'i ɗin akan nassi ne sahihi. Ya zama wanda suka yi ijima'in akwai abin da suke da shi na madogara daga ƙur'ani ko hadisi. Na biyar, ya zama wannan ijima'in ba a rigaye shi da wani saɓani mai ƙarfi ba. Kamar yanzu matsala ta faru a wannan zamanin, sai wasu malamai suka yi fatawa na duniya, bayan sun rasu sai muka ce to tun da waɗanda suka saba mana guda uku sun rasu, to yanzu mun yi ijima'i. A bai zama ijima'i ba. Rasuwar wani baya invalidating maganarsa idan ta ilimi yayi. Mafhum? Tayyib. Inda ta ilimi yayi, sai dai in yayi taraju'i, shi da kansa ya ce na canja fahimta, wannan yayi. Amma dan mu 10 ne a ce ko malaman duniya guda 100 sai suka taru, sai biyar suka ce ba su amince ba, 95 suka amince, sai biyar din na Allah ya ɗauki rayuwarsu, ba da ma ce to tun da su rasu yanzu zama ijma'i. A bai zama ijma'i ba. Rasuwarsu bai iya mai da abin da suke kai ya zama ya lalace, har sai dai su suka yi taraju'i ko wani dalili ne mai ƙarfi da ya fi nasu. Idan ka duba littafin Al'usul min ilmin usul, ƙaramin littafi ne na Ibn Uthaymin rahimahullah, shafi na 62 da 3 da 4, za mu samu ƙarin bayani mai yawa akan ijma'i. Daga ciki ya kafa hujjoji na shari'a akan wajibcin aiki da ijma'i. Daga ciki akwai ayoyin Ƙur'ani, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kamar Suratul Baqara aya ta 143, da Allah ya ce ya sanya mu al'umma ce wasata. Wato al'umma wasata ita ce al'umma da take zaɓaɓɓiya. Zamanta zaɓaɓɓiya, sai yake cewa babu yadda za a yi al'ummar mu ta yi ijima'i akan barna. Tunda Allah ya ce ya zaɓi, ba dama a yi census kuma ya zama barna ne. Ita dukkan al'umma ta yi tarayya akan abu, to bai zama barna ne insha Allah ta'ala. Akwai.
La tajtami ko kuma la tajtami ummati ala dalalatin, iya cikin Sahihul Jami 848, al'umma ta ba ta haɗuwa akan barna. Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah da ya duba hanyoyin hadisin ya ce hadisi ne ƙarfin hujja a musulunci. Me hujja na farko mafi ƙarfi? Ƙur'ani. Na biyu fa? Ingantattun hadisai. Na uku fa? Shine ijma'i. Bayan ƙur'ani da hadisi sai ijma'i. Ijma'i shine haɗuwan dukkan malamai akan wani hukunci na shari'a. Mafhum? Tayyib. Bi ma'ana annahu mu'aradun bima huwa aqwa minhu min nassin aw ijma'in. Dalili yana iya isa zuwa ga abun da ake so a kafa hujja da shi, walakin nahu, sai dai shi malamin yana ga annahu, lalle shi wannan dalili mu'aradun, kalmar an masa mu'arada, ismul maf'ul, bima huwa aqwa min, da wani dalilin da ya fi shi ƙarfi na nassi, kaman aya daga ƙur'ani ko ayoyin ƙur'ani ko kuma hadithi daga fiyayyen halitta sallallahu malamai da suka yi ijima'i akan wannan hukunci din. Wa hadha kathirun, wannan ana samun sa da yawa, fi khilafil a'imma, a cikin sabanin a'imma, wato ƙara wa juna ilimi na manya-manyan malamai. Ana iya samu ya ci karo da wani nassi ko wani abu saboda su ba su ga nassin ba. Yanzu misali, daga cikin manya-manyan malamai da muke ga daraja su ne Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alaihim, Allah ya musu rahama duka. Waɗannan guda huɗu sun kai matakin da a shari'a ke cewa kowanne a cikinsu al-mujtahidul mutlaq. Shi mujtahidi wanda ke ijtihadi, kamar yadda Fadilatu Sheikh al-Ustaz Sami bin Muhammad as-Suqair ya faɗa, ya ce mujtahidai kala biyar ne. Na farko akwai al-mujtahidul mutlaq. Al-mujtahidul mutlaq shine wanda matakinsa ya kai zai iya fatawa wa ta saurare shi. Matakinsa na ilimi ya kai duk duniya zai iya fatawa ta saurare shi. A zamanin da Imamu Malik rahimahullah yana da wannan matsayi a cikin al'ummarsa, Imamu Shafi'i rahimahullah haka, Imamu Abu Hanifa haka, Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, dukkaninsu sun kai, kowanne ya kai matakin al-mujtahidul mutlaq, wato mujtahidi sakakke. Wannan shine highest level na ijtihadi, mutum ya kai al-mujtahidul mutlaq. Al-mujtahid bainal mazahib, akwai mujtahidi tsakanin shine wanda yake iya comparative analysis tsakanin ƙauli maganar Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya da Hanafiya, ya gwama ya ga wanne ya fi ƙarfin dalili, ya ce a nan Malikiya ita ta dace, a ƙauli kaza Shafi'iya hujjarsu ta fi ƙarfi, a ɓangaren kaza Hambaliya dalilin su ya fi ƙarfi. To wannan shine al-mujtahid bainal mazahib. Yana ɗaukan maganganun waɗannan mujtahidai mutlaqai da su da ɗalibansu, yana duba kowa maganar da ya wanne ne, saboda hadisin da ya dogara da shi bai inganta ba, bai kuma ga hadisi ingantacce ba, amma masaba kaza ta ga hadisi ingantacce. Wannan shine mujtahidi bainal mazahib. Akwai al-mujtahid fil mazhab, mujtahidi a cikin masaba guda ɗaya wanda ya fice kaman a cikin Malikiya ko Hambaliya ko Hanafiya ko wani abun da ya kama da haka, shi a cikin masaba ɗaya ne ya goge. To idan ka duba manya-manyan ɗaliban malaman mazahib, za ka ga suna da wannan mataki din, sun san maganganun malamansu, kuma a cikin maganganun malaman wani lokaci malaminsu magana uku yayi, suna iya gane wacce ce tafi inganci, gana wacce ce ya warware da sabuwa. Kamar Imamu Shafi'i rahimahullah, a masaba ɗaya sai ka ga maganganunsa matsala ɗaya guda uku, amma za su ga maka wannan ta farko ne ya faɗe ta saboda bai ga dalili kaza ba, sai ya canja na biyu. Tafiya kaɗai ya yi zuwa ga Misira, Imamu Shafi'i rahimahullah ya ta canja fatawoyi saboda me? Yawon duniya da ya yi sai gane akwai fahimta yanzu da dole sai ya canja ta. Saboda in ka zauna cikin al'umma kaɗai baka zaga duniya ba, za ka iya yin magana ta ilimi a kullum ba. Bahaushe ya ce wai na zaune bai ga gari ba.
To har a cikin addini, wanda yake yawo na duniya mai ilimi, fahimtarsa da addini tana zama yalwatacciya, baya zuwa ko'ina. Wani yanzu iya garinsu ya sani, amma zai yi mutanen Indiya fatawa, musulman China fatawa, zai yi musulman Amerika fatawa, zai yi musulman Ingila fatawa, ko ina za a samu matsala. In ka zauna da irin manya-manyan malaman Saudiya masu wayewa, in ka musu tambaya akan matsala a Najeriya, sai ce, "A Najeriya ba ku da malamai ne?" Muna da shi. Sai ce, "To ku je ku tambaye su, su sun fi mu sanin halin da kuke ciki." In ka je daga Nijar ka tambaya, sai ce, "Ku je ku tambayi malaman, wani halin da suke ciki da mu ba mu sani ba." Idan aka yi fatawa, akwai fatawar da a Saudi a ce maka haramun ne, amma an je Amerika sai a ce halal ne. Ba wai an canja fahimta ba ne, a'a, musulman da ke can suna cikin rauni. Akwai abin da in ka takura musu, addinin ma ba zai yiwu ba. Amma can so ba zai zama ɗaya da wanda yake ƙarƙashin daular da ba tasa ba ne. Sannan na huɗu, ana iya samun almujtahid fil mas'ala, mujtahidi a cikin matsala. Wani za ka samu matsala ɗaya ce ya yi bahasi a kanta, shine kamar wanda zai PhD, sai ya ce zai yi PhD ne akan matsala kaza. To wanda ya bahasi na PhD, misali a kulliyatul shari'a ko kulliyatul Qur'an ko kulliyatul hadith, a wannan matsalar da ya PhD, ko da ku mai yiwa wannan PhD da ya bashi matsayin mujtahidi a wannan matsala. Wani ya yi PhD ne akan miras, wato gado, wadda zai iya mai da shi authority a babin gado, amma ba dole ne ya zama authority a wani ɓangare na fikihu ba. Wani ya yi ijtihadi ne kawai akan hadisi guda ɗaya, ya yi PhD, bahasi ilmi akan wannan hadisin, zai zama mujtahidi, amma ba dole ba ne kuma ya zama mujtahidi a sauran matsalan da kai bahasi. Don ka'ida a duniyance, idan kai PhD, a time da kai viva, abin da ake cewa munakasha, wato defense na PhD, a daidai lokacin da ka yi shi, ya dace ya zama a duniya ana iya kaddara mai iya yiwa duk duniya ba wanda ya kai ka sanin wannan matsala a ranar da kai munakasha. Da mai iya yiwa daga baya lokacin ana ga a duniya kai ne authority akan wannan matsalar da ka yi, musamman dai a ce rasmiyan, formally, saboda eriyanka ne, kuma har an maka munakasha. Wani ma za a masa munakasha akan abu na addini, bayan an kammala, ya kammala da mumtaz, kuma sharafi na farko. Bayan nan wasiya da cewa abin da ya aikin, ana wasiya da a yi publishing ɗinsa a matsayin littafi. Kaga dukka wannan matsala ɗaya da ka je ka yi bincike a kanta. Sai na ƙarshe, ana iya samun almujtahid fi fannin minar funun, mujtahidi a wani fanni daga cikin fannunnuka. Wani ya goge akan fanni ne guda ɗaya. Menene kaman fannin? Fannin da ya shafi matsalan sallah. Wani ya goge ne akan fannin da ya shafi azumi. Wani ya goge da ta shafi salatul musafir, sallan matafiyi. Wani ya goge ne ke da alaka da larura na mata. Wani ya goge ne akan matsala na hukunce-hukuncen aure. To akan wannan inda ya goge zai zama mujtahidi. Ba zai zama mujtahidi mutlaq ba, ba zai zama mujtahidi bainal mazahib ba, ba zai zama mujtahidi a cikin masaba ba, amma akan wannan fanni ɗayan da ya goge yana iya zama mujtahidi. Mafhum? Tayyib. Zo da haka waɗannan su ne matakai na biyar. Ana iya samu ka zama mujtahidi a nan, amma a can kai ba mujtahidi ba ne. Tayyib. Wa ma aktharu ma nasma mai yanqulu. Malam ya ce sau da dama, in ji Ibnu Uthaymin rahimahullah, muna samun wasu daga cikin masu wallafa littafi, sai a ciro magana, sai a ce malamai sun yi ijma'i akan wannan. Walakin nahu inda ta'ammul la yakunu ijma'an. Amma idan ka bi abin a nitsa a nitsa, sai ka ga matsalar ba yi ijma'i ba, shi kuma ya zo ya ce an yi ijma'i. Har a yanzu a Najeriya, sau da dama kana jin yana so ya kafa hujja ya kara fatawarsa, sai ya ce malamai sun yi ijma'i. Shi wanda bai sani ba sai ya ɗauka haka ne, amma wallahi matsaloli da ba ijma'i ba ne. In na ce ba ijma'i ba ne, ba wai ijma'i na shari'a na taruwan dukkan malaman duniya a kai ba ne.
Misali, yanzu ka ɗauki Ibnu Abdulbarri rahimahullah, yakan yi aiki da kalman ijma'i, amma abin da yake nufi jumhur, yana nufin majority na malamai. Idan ya bi malamai 100 sai ya ga 70 sun faɗa, sai ya ce ijma'an, amma me yake nufi? Ƙaulul jumhur yake nufi, amma ba iya nufin wai ijma'i na taruwansu duka a duniya akai ba. Ƙaulul jumhur a wajen Ibnu Abdulbarri rahimahullah yana kiransa ijma'an. Idan ka ɗauki Ibnul Munzir rahimahullah, Allah ya masa rahama, malamai da yawa suka ce an samu tasahuli. Wato tasahuli shine yayi sake da yawa wajen yawan aiki da kalmar ijima'i a wurin da babu ijima'i. In kana bin maganganunsa da yawa, wasu ma saɓani ne birjik a ciki, amma sai ce hadha qaul fihi ijma, wannan maganar malamai sun yi ijima'i. Kai sai ka ɗauka duk duniya haka ne, amma sai ka samu matsalar tun a zamanin sahabbai ma ba magana guda ɗaya ba ce. So shi yasa ƙauli na Ibn al-Munzir rahimahullah, yawan kiran ijma'i la yustadallu bihi. Da yawa ma sukan ga shi ma yakan ɗauki irin manhaji ne na magana da ƙaulul jumhur yake nufi ijma'i. Amma waɗanda suke da ƙoƙari, in suka ce maka ijma'i ne, kusan zai yi wahala ka samu ba ijma'i ba a cikin wanda suka yi ta'alifi. Na farko shine Ibnu Qudama rahimahullah. Idan ka bi littafinsa Al-Mughni, za ka fahimci duk inda ya ce ijma'an, za ka samu ijma'i ne, saboda ya ɗauki kalmar da muhimmanci da baya taɓa yadda ya ce malamai sun yi ijima'i, sun yi consensus, sun yi taro a kanta duk duniya, sai ya tabbatar haka ne. In ma ya yi bincike, ya yi bincike, bai samu ƙaulin inda aka ce ijima'i ba, kuma bai samu wanda ya saba ba, sai ce la na alafu man khalafa hadha bainal ulama. Ba zai ce ijima'i ba, sai ce mu tsakanin malamai ba mu ga wanda ya saba wannan fatawa ba, don yana tsoron aiki da kalmar ijima'i. Sai ya kore maka saɓani, amma me yake nufi? Yana nufin ijima'i, amma ba zai aiki da ijima'i ba, kada ya misleading ɗinka, kada ya sa ka ɗauki fahimtar da ba haka ba ne. La na'lamu khilafan fi hadha alqawl, ba mu san wani saɓani a wannan magana ba. So ko kokwanto yake, haka yake fada. So ya yi ƙoƙari matuƙa da gaske Ibnu Qudama cikin Al-Mughni. Na biyunsa Imamun Nawawi rahmatullahi alai. In ka ɗauki Al-Majmu', shi ma ba wa kalmar ijma'i haƙƙinta matuƙa da gaske. Duk ɗalibin da ke karanta Al-Majmu' zai ga yadda Imamun Nawawi rahimahullah ya yi magana a kan ijima'i. In ya faɗa, to za ga mafiya yawa tabbataccen abu ne. In ko yana kokwanto, shi ma sai aiki da wata kalma da ke nufin cewa ba mu san saɓani a wannan matsala ba, amma ba zai ce ijima'i ba. Mafhum? Tayyib. Don haka idan muna bin takardunsu za mu fahimci haka matuƙa da gaske. Shi yasa an ka duba Ibnu Qudama rahimahullahu ta'ala, da ya zo kan sahabbai ya ce ijma'uhum hujjatun qati'a wa ikhtilafuhum rahmatun wasi'a. Da yake magana akan sahabbai radiyallahu anhum a cikin Al-Mughni, mujalladin farko, namba na 17, ya ce idan sahabbai suka yi ijma'i, to ijma'in su hujja ce yankakkiya, ba wani saɓani da za a karɓa bayan ijma'in sahabbai. Sai ce amma idan suka samu sabanin fahimta, suka ƙara wa juna ilimi, a nan ya ce rahama ce yalwatacciya gare mu. Saboda me? Saboda sai a ba mu dama mu duba ina ne muke ga yafi ƙarfin hujja a cikin dalilan, sai mu ɗauka mu yi aiki da shi. Don haka rahama ce wasi'a. Wannan magana ta su Shekul Islam rahimahullah cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 30, namba na 80, ya ƙara maimaita magana irin ta malaminsa Ibnu Qudama rahmatullahi alai. Na'am, mafhum? Tayyib. Wa min aghrabi ma nuqila fil ijma', iya daga cikin abun mamaki da ake cirowa na ijma'i, wato abun mamaki wanda ba wai mamaki na ƙarfin hujja ba, mamaki na tasahuli, sake wajen masu yawan aiki da ijma'i. Anna ba'dahum qal, sashin masu yawan aiki da ijma'i suka ce ajma'u ala qabul shahadati zur, ala qabul shahadati al-abd. Sun yi tarayya akan wai ijma'i ne karɓan shaidan bawa. Idan bawa ya ba da shaida, to ijma'i ne shaidarsa ana iya karɓa. Wa akharuna qalu, wani ɓangaren malamai kuma suka ce ajma'u ala annaha la tuqbalu shahadatul abd, cewa ba a taɓa karɓan shaida na bawa.
Kaga ijma'i guda biyu. Wannan sun ce karɓan shaidan bawa idan ya kafa hujja da abu, ko ana neman shaida a kotu, in ya zo ya ba da shaida, suka ce ijma'i ne, ana karɓa. Wannan suka ce ijma'i ne, ba a karɓa. Kaga wannan ai bai zama ijma'i ba. Shi fa ijma'i duk malaman da suka kai mujtahidai ne na duniya ake so su yi tarayya a kai. Amma a nan wanda ya kafa hujjan shaidan bawa ya ce ijma'i ne, wanda ya kore shi ma ya ce ijma'i ne. Wannan bai zama ijma'i ba. Shi yasa ya ce wa min aghrabi ma yunqal, iya daga cikin abin mamaki da ya saba wa ilimi shine wannan magana din. Wannan ya ka ijma'i, wannan ya kore. Wasu daga cikin malamai a da, lokacin babu irin ci gaba na yanzu na technology, idan mutum ya rayu a ƙasarsa ko a garinsa, ya rayu a Kufa ko a Basra, in ya zama duk Kufa ba wanda ya saba wannan, sai ya ce ijma'i. Amma bai san me malaman Basra suka ɗauka ba, bai san me malaman Makka suke kai ba, bai san me malaman Madina suke kai ba, bai san me malaman Misra suke kai ba. Shi sanin iya garinsa. A wancan zamanin babu telefon, babu intanet, babu wani hanyar sadarwa da za a iya sani. So da haka sai ɗauka idan a garinsu duka an yi tarayya ya zama ijma'i. Taruwa na malaman gari ɗaya ko ƙasa ɗaya akan matsala bai mai da shi ijma'i, sai dai in su ne malaman duniya ɗin, sai dai in su ne me malaman duniya ɗin gaba ɗaya, amma ba wai zaman su kawai ya mai da shi ijma'i. Wato ijma'i fa hujja ce mai ƙarfi a shari'a, don daga Ƙur'ani sai hadisi sai ita. Kuma bin ijma'i in ya tabbata wajibi ne. Imamu Shafi'i rahimahullah yana cewa wajibcin bin ijma'i ya dogara da magana da Allah ke cewa wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Suratul Nisa ko aya ta 115. Yace wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, bin wata hanya sabanin ta mu'minai shine wanda ya saba ijma'i. Ijma'i ita ce hanyar muminai. Shi yasa kana musulmi na ƙwarai dole ka bi Qur'ani, dole ka bi ingantattun hadisan manzon Allah sallam, kuma dole ka bi tabbataccen ijma'i. Wannan shine addini. Amma ba zai mu yi addini ka ce wannan ayar bata maka ba, wannan hadisin bai maka ba, ko kuma ka mai da hadisin ma da zuciyarka kake aunawa. Hadisin da ya dace da zuciyarka ya maka, wanda ya saba bai maka ba. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ba addini ba ne. Ko ijma'i ne ya tabbata hujja ce, bare kuma ga maganganu na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Inda maganganun annabi ba su da amfani wajen fahimtar Qur'ani, da ba za a je ko Qur'ani daga sama kowa ya ɗauka je ta karanta ba. Amma aka bashi shekara 23 yana fassara wa sahabbai, yana gyara musu ma kurakure a fassara. In suka kuskure sai ya gyara. To idan yanzu ka da ɗauki Qur'ani zan fassara muku, sai na ce kar ka ɗauki tafsirin da manzon Allah ya yi, to tafsirin wa za a ɗauka? Nawa kenan ko nawa ne ne? Duk wanda fa ya kore ka akan maganganun fiyayyen halitta, to ka sani a lokacin maganganun kansu yake baka. Shi ne abin da zaka tuna. In dai ba za a ɗauki na fiyayyen halitta a sallah da zakka da azumi ba, to in aka ajiye su nawa? To kai fasara shi da ya fasara yanzu shi ne yake mai da kansa matsayin annabin naka. Dan me? Don ya ɗauki kansa ya ce shi ne zai baka fassarar. Shi yasa ita hanya ta ɓata tana da yawa. Kar ka yi mamakin wanda ya ɓata, ka yi godiya ga Allah da ya shiryar da kai. Ita shiriya ita ce ake zuwa makaranta a koya, amma ɓata wallahi ba sai an je makaranta ba. Ba makarantar koyar da ɓata. Duk wata fahimta ta ɓata ba sai an je school an koye ta ba. Kawai daga mutum ya ce ya bar hanya, shikenan ya bari. Zama na kware ake zuwa makaranta, amma zaman mutum ya zama lalatacce ba sai ya je school ba. Ba a zuwa makaranta a koyi lalacewa. Shiriya ce ake neman ta da makaranta da karatu, amma bata ba a zuwa. Allah shi samu wanye lafiya. Hadha min ghara'ibin naql. Malam ya ce wannan iya daga cikin abubuwan mamaki da ake naƙalowa akan ijma'i. Li'anna ba'd an-nas, saboda sashin mutane, idza kana man hawlahu ittafaqu ala ra'ayin, idan ya ga waɗanda suke tare da shi a gari ɗaya ko ƙasa ɗaya sun tare akan ra'ayi ɗaya, wato fahimta ɗaya, zanna Allah mukhalifa lahum, sai ya zaton cewa duk duniya babu wanda ya saba musu. Yanzu kaddara mu yi rayuwa irin rayuwar magabata shekara 1000 da suka wuce.
A ce kana nan Abuja, ba ka da wani contact da mutumin da ke Kaduna, ko wanda ke Niger, ko wanda ke Kwara, ko nan kusa, sai dai in ka je wajensa ko ya zo wajenka. Ba dama ka masa telefon ko da irin landline ɗin nan, balle ka kira shi da mobile phone, balle ka yi email. Zamanin da gaba ɗaya babu internet, babu social media. Ai ka ga watsuwan maganganu, bare a gane akwai ijima'i ko babu yana da wahala. Amma na zamanin sahabbai an gane da sauƙi, saboda jumhur ɗin suna tare ne a garin Madina da Makka. Mafiya yawa suna wurin, sai 'yan kaɗan da aka tura wasu wurare su karantar. Kuma adadinsu, kamar yadda Ibnu Abdul Barri rahimahullah ya faɗa da Ibnu Hajar rahmatullahi alai, sun kai mutum 110,000. To a yanzu ai waɗanda suke bin manzon Allah a cikin garin Abuja ai sun fi mutum miliyan 2 watakila. To a wancan zamanin 110,000 ne a cikin garin manya-manyan biranen. Amma a yanzu mabiyansu a duniya sun fi mutum biliyan 2. A magana mafi inganci, adadin mabiya fiyayyen halitta sun fi mutum biliyan 2 a duniya. Sai ka yi miliyan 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 sau 1000 sai ka ce biliyan 1. Ka ƙara miliyan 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 sau 1000 ka yi biliyan 1. To in ka tara wannan biliyan 2, a magana mafi inganci an haura biliyan 2. Saboda alƙalumma na Western world ba su cika adalci wajen faɗan adadin musulmai a duniya ban sun tashi, saboda suna ga kasu faɗa ana da yawa. Mu kuma abin da muka sani shine cewa yawan mu ba ma matin ƙaho da shi. Shi a musulunci ba da yawa ake dinƙaho ba, da ƙarfin imani ake tinƙaho. Kaɗan mai albarka ya fi mai yawa mara albarka. Albarkar mu muka damu da ita, saboda waɗancan sahabbai 110,000 da suka yi, abin da suka yi ya gagari biliyan 2 yanzu su aikata. A zamanin su da fiyayyen halitta da su ƙasa da shekara 50, akwai sahabban da har Afirka su shigo karantar da addini, irin su Uqbatu bin Nafi. Har tsohuwar daular Borno ya kawo Qur'ani bayan rasuwar fiyayyen halitta da less than 50 years. Amma yau ka shiga ƙauyukan Maguza ka gani, akwai wanda ba a taɓa zo an karantar da su addini ba. Shiga ƙauyukan Katsina, shiga ƙauyukan Kano, shiga akwai waɗanda gaba ɗaya ma ba wai suna ba su ma da addini gaba ɗaya, ba a taɓa kai musu addinin ba. Sai dai kawai a zauna a ita da'awa a birane ana cin mutuncin juna, wanda ba shine addinin ba. Ga inda ake buƙatan karantarwan an bashi. Allah ka ƙara mana shirya, Allah ka ƙara mana shirya. Don haka zanna Allah mukhalifa lahum, sai ya zaton cewa tunda babu wanda ya saba musu a garinsu, to an yi ijma'i. Li'tiqadihi anna dhalika muqtadan nusus, kuma yana da itikadin cewa wannan shine hukuncin nassosi tunda an yi ijma'i. Fayajtami fi dhihnihi dalilani, an-nass wal ijma'. Sai ya zama a cikin tunaninsa, a cikin memorinsa, an samu dalilai biyu sun haɗu, ga nassi ga kuma ijma'i. Tunda dama yadda muka faɗa, ba a ijma'i sai an samu nassin da aka dogara da shi. Wa rubbama yarahu muqtada al-qiyas sahih, mai iya yiwa ma yana ga wannan ijma'in da suka yi a garinsu shi yake dacewa da ƙiyasi ingantacce, shine correct analogical analysis. Shi ake cewa ƙiyasi, wato analogy ne da yake ingantacce. Wan nadhr sahih, kuma yana ga wannan shine research ingantacce. Fa yahkumu annahu la khilaf, sai yayi hukunci da shi akan babu saɓani gaba ɗaya a duniya. Wa annahu la mukhalifa li hadha an-nass al-qa'im indahu, babu kuma wanda ya saba wannan nassi a wurinsa, ma al-qiyas sahih indahu, tare da kiyasin da su suka yi a garin su ingantacce. Wal amru qad kana bil aks, sai dai kuma al'amarin ba haka ba ne, opposite ne, kishiyan haka ne. Don in a garin su ba wanda ya saba, a wani gari akwai malamin da ya saba, kuma malami ne adali, ba mai son rai ba. Shi yasa ake cewa dole malamin da za a dogara da shi sai wanda aka san shi da mai da adalci. In shi yasa duk karantar da addini da amsa tambaya, in dai babu adalci, wallahi ba a nasara. In babu adalci ba a me? Ba a nasara, sai dai a ta sa mutane a ruɗani. Shi addini idan muna yi, dole mu ji tsoron Allah. Idan muka zo ba da fatawa ko za mu karantar, mu yi don Allah, kuma ya zama Allah ake nufi. Kar ka zauna don ka kare wata fahimtar ka ko wata jama'ar ka da kuke kan wata fahimta ɗaya. Ba haka addini yake ba. Ka kare addinin shine daidai. A wajen kare addinin, ko da ya saba wa jama'ar da kake cikinta, ka faɗi gaskiya, shine kayi addini. Unfortunately, yanzu ba haka situation ɗin yake ba.
Saboda ba mu da ɗabi'u na idaratul khilaf. Idaratul khilaf shine yaya ake gudanar da saɓani. In akwai saɓani, ya ake idaratul khilaf? Akwai manya-manyan ladubban idaratul khilaf da yanzu ba a kiyaye su. Na farko daga cikin muhimmai shine al-i'tisam bil kitabi was sunna, ruko da Qur'ani da sunna. Duk inda aka samu saɓani, sai a ce bari mu duba Qur'ani da ingantaccen hadisai mai suka faɗa. Saboda mai Allah da kansa ya ce fa makhtalaftum fi shay'in fa hukmuhu ila Allah, kamar yadda yake cikin Shura aya ta 10. Kuma fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kamar yadda yake cikin Suratul Nisa, ko aya ta nawa zai zama? Aya ta 59 zai zama. Kaga me da shi zuwa ga Allah da manzonsa shine me? Shine al-itisam bil kitabi was sunna. Kume da saɓani zuwa ga Allah da manzonsa shine zuwa ga Qur'ani da ingantattun hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan na biyu, a riƙa yin alhiwar. Hiwar shine ba da hujjanka, shi ma ya ba da hujjansa. Ya halatta hatta ga waɗanda suke ahalul kitabi. Allah ta'ala ya ba mu dama mu yi munazara da su. Wala tujadilu ahalul kitabi illa billati hiya ahsan. Kaga mujadala idan dan a fahimci gaskiya ne ko munazara yana halatta. Illa billati hiya ahsan. Wani sura zai zama wannan? Suratul Ankabut, aya ta nawa? Na'am, aya ta nawa? Na'am, Allah ya maka albarka. 46, ba 21 da ka faɗa ba, zai zama 46 ne haka. So kaga ya zama akwai alhiwar. Hiwar shine kai ka ba da hujja, shi ya bayar, amma a wajen yi shine a yi don Allah, ba don cin mutunci ba. Hatsarin yanzu, daga an samu saɓani, maimakon a yi da mutunci, wanda ya tashi zai ba da sai fara zage-zage. Na ji wani ɗan bidi'a, wani mushiriki, wani kaza kaza ya ce kaza. Ta ya za a iya fahimce ka? Dan uwanka da kuke tare da shi kuke sallah, ka fara aibata shi, na zai fahimce ka? Kana zuwa ba kai magana ba, ka fara ce masa kai ka san ba dan Allah yake nufi ba, ka ce shi jahili ne shi ka. To ina maganan hiwar? Kuma ka'idan mai karantar da addini ana so ya choosing kalmomi da suka dace. Kafirci ba irin na Fir'auna ba. Allah ya ce idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, cikin Suratul Taha, aya ta nawa? 43 da 44. Kaga har Fir'auna Allah ya ce a gaya masa magana mai taushi. Amma hatsarin a yanzu, idan ka ji ana aiki da kalmomi na cin mutunci, shine masu karantar da addini kuma suke yi wa junansu. Ba addini ba ne. A yi haƙuri, a kyautata lafazi. Addinin nan na Allah ne. Allah ta'ala shi ya san zukatanmu, shi ya san wanda yake yi dan shi. Abin da ake so shine mu kyautata wa juna zato, mu kyautata wa juna lafazi. A cikin kyakkyawan lafazi akwai fahimtar juna. Akwai cikin mummunan lafazi da cin mutuncin juna akwai nisantar da juna daga fahimtar addini. Kuma wannan shi yasa al'ummar kullum take watse, a rarrabe, a wawwatse take. Saboda me? Saboda wannan ɗabi'a ɗin. Mu zama masu ladabi na maganganu. Duk magana da za ka yi ga ɗan uwan, ka zama mai ladabi. In abu ya shafi magabata, ka zama mai ladabi. Ko da ka saba wasu fahimta, kar ka aibata su. Bayan Allah na kware, muna da sabanin fahimta da Imamu Malik, Shafi, Abu Hanifa rahimahumullah, amma idan ka ga mun ɗauki sabanin nasu, shine hujja ne ta bayyana a Qur'ani ko hadisi. Amma muna da yaƙinin bisa ga duk abin da ya bayyana sun fi mu ilimi, sun fi mu tsoron Allah. Amma me yasa ake iya barin nasu a wani wuri? Saboda su ba ma'asumai ba ne. Amma ba iya nufin cewa wai a wannan zamanin an fi su ilimi ko tsoron Allah ba. A bisa ga abun da ya bayyana gare mu, hadha huwa ma nahsibuhum wallahu hasibuhum wala nuzakki ala Allahi ahada. Sun fi kowa a cikin mu ilimi da tsoron Allah, ko kusa da su ba a zo ba, amma su ba ma'asumai ba ne. Annabi ne kadai in ya faɗi magana is final, amma duk wani mutum bayan annabi ana auna maganarsa, in ta dace a ɗauka, in yayi kuskure a ajiye masa ita. Annabi ne kadai maganarsa in ya faɗa ba a ajiye ta, dole sai an yi aiki da ita. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. A ciki shi yasa a ka'ida na addini ake yin takwini shura, ya zama akwai majalisar shura a local governments, a jihohi, a ƙasa gaba ɗaya, ya zama kamar ƙarƙashin mai alfarma sultan, a assasa majalisar shura. Duk matsalar da shafin musulmai, kowa ya shiru, a kira manyan malamai, a zo a zauna a ga menene mafita a addini.
Shine takwin na majalisar shura iya da muhimmanci. A majalisar shura kuna iya samun tarayyar malamai na ƙasa ɗaya akan fahimta ɗaya. In ka ga wani ya saba mun, sai dai son ransa ne, amma suna iya taruwa a kai. Hatta Annabi da Allah yake masa wahayi ya ce wa shawirhum fil amr, ka riƙa shawari da sahabbai cikin al'amari na shugabanci. Ali Imran aya ta 159. Kuma ya ce wa amruhum shura bainahum cikin suratul Shura aya ta nawa? Na'am, zai zama aya ta 38 ko? Wa amruhum shura bai 38 ne, haka ne. So don haka kaga har Annabi da ake masa wahayi an karantar da shi kar ya riƙa taking decision shi kadai, sai ya kira sahabbai, an zo an zauna an yi shawara tukuna sai a ɗauki position. To bare mu da ba a mana wahayi. Shi yasa duk al'amarin al'umma ya zama mutum ɗaya ne zai hukunci komai da komai, za a samu matsala. Amma in aka tara mutane masana masu ilimi da tsoron Allah da adalci, to sai ga an samu mafita. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Wa yumkin an numathila lidhalika bi ra'ayi bin Abbas radiyallahu an fi ridha al-fadl. Yana iya yiwa mu ba da misali da ra'ayin Abdullahi ibn Abbas. In mun ce ra'ayi shine fahimtarsa, kamar yadda ne bayani a karatu na 9, in an ce ra'ayin sahabi shine fahimtar sahabi, ba irin na yanzu mutum ya haka kawai yana ga gaskiya ya juya ba a ce me ce ni ra'ayina kenan. Sahabbai ba su da wannan ɗabi'ar. Duk abin da suke gaskiya suke nema su ɗauka. Amma yanzu saboda tsabar son rai, wai har mun kai ra'ayin ɗan adam, ita ƙarya ma wai ta zama wai menene, wai ra'ayi ne. Ƙarya zuƙi ta malle yanzu ra'ayi ne a wajen wani. Sai riƙe abu da bai da asali sai ce shi akan haka yake so, ba ma sai addini ba, har a maslaha ta rayuwa. Saboda me? Saboda son ransa. Allah shi samu wanye lafiya. Shine fahimta ta Ibnu Abbas a cikin ribal fadl. Ribal fadl shine riba da ake bayarwa usury na ƙari, shine increase a ziyada, shi ake cewa ribal fadl. Yana da fahimta akan riba ta ƙari. Wa sabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya tabbata daga manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, annahu qala, ya ce innamar riba fin nasi'a, lalle ita riba ana samun ta ne a cikin annasi'a, wato in an yi jinkirin biya, shine wato kenan at-ta'khir. Wannan hadisi ya zo shi a Bukhari, hadisi na 2178, cewa ana samun riba ne cikin annasi'a. Manyan riba kala biyu ne, akwai riban nasi'a, akwai ribal fadl. Riban nasi'a shine a ba mutum bashin 100,000, sai a ce zai biya next month, zai biya 110,000. Wannan riba ne. Na biyu shine ribal fadl. A yanzu za a baka kuɗin, sai kuma ka saya da ƙari. Daga cikin kuskuren da muke na ribal fadl yanzu a irin wannan zamani shine mutum yana so ya sayi sabbin kuɗi, naira note, sai ya ba da naira, zai sayi 100,000, sai ya ba da naira 110,000 tsofi, amma kuma wanda ake karɓan su a kasuwa, sai a bashi 100,000. A magana mafi inganci na Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, wannan riba ne ƙarin. Riba ne ƙarin. Ga hadisi nan da yake cikin Muslim, alfidda bil fidda, az-zahab bil zahab, masalan bi masalin, zuwa ƙarshe, hadisi na 1578. A magana mafi inganci, ka sai new naira notes ka ba da tsofi, a baka sabi ka ƙara, riba ne. Amma kaman Fadilatu Sheikh Abdurrahman Barrak ya ce idan notes ne waɗanda ba za a karɓe su a banki ba, misali wanda sun yayyage, ka kai kasuwa an ƙi karɓa, sai ka saye ka ba da kaman naira 10,000, sai aka saye su a 5,000 saboda sun ƙi karɓuwa, sai ce a nan ba za a kira riba don wannan sun ƙi karɓuwa ne. Amma in dai za su karɓu, kawai sai ka je ka ba don kana son new note za ka yi hidiman sallah da su, sai ka yi ƙari, a nan riba ne. Inda za ka kauce wa riba shine ya zama jinsin ba iri ɗaya ba ne. Idan ka je sayan new naira note naira 150,000, sai aka ce sai ka ba da dala 100 a baka, ko 140,000, sai ka ba da dala 100 sai aka baka, a nan ba riba ba ne, don wannan naira ne, wannan dala ne. Ko da ku ana sai da dalan a kasuwa dala 100 akan 150,000, kai sai karɓa 140,000, a nan ba riba ba ne. Ana sai da riyal 400, kai kuma da ka dashi kana son sabi Na naira, sai ka ba da riyal ɗin nan 1,000, maimakon a baka 400,000 aka baka 350,000, a nan bai zama riba ba saboda jinsinsu ba ɗaya ba ne. Amma in naira da naira ne, a magana mafi inganci wannan kuɗi ne na riba. Hatsarin riba kuma gashi nan a Ƙur'ani, Bakara aya ta 278 ko da tara da kuma 80, cewa in mutum yana cin riba ya yi shirin yaƙi da Allah. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam tafalu fa'adhanu bi harbi minallahi wa rasulihi. Ga hadisai ingantattu akan riba. Fiyayyen halitta ya ce riba na da ƙofa 70 da yan kai. Mafi kankantar laifin riba in an kwatanta da rayuwar duniya shine mutum ya auri mamarsa ya riƙa kwana da ita. Shine dan autan ƙofar riba. Wasu yanzu kuma suna zargin bankunan musulunci da wannan, wasu ba zan iya shaida a kai ba, amma dai na tabbatar da tsarin bankin musulunci babu riba. Sai dai kawai ba mu san yaya suke business ba ne, sai mutum ya ga an ƙara kuɗi sai ya ɗauka interest ne. Ba interest ba ne mafiya yawan bankunan musulunci. Na san akwai bankuna da ake ta buɗewa, ko recently akwai wanda na ga CBN sun ba da license na Milestone Global Bank. Na tabbatar da su sun yi consulting malamai da dama, an ba su shawari ko masana harka ce ta kuɗi, kuma an fara buɗe bankin a nan Abuja da sauran jihohi. So kamar a nan na san sun shawarce mu da kuma malamai da dama, an ba su fatawoyi akan tsarin da ya dace. A bankin musulunci yawanci ba riba ba ne, sai dai akwai nau'in kasuwanci da ake akan ci riba a baka. Akwai kamar nau'i na murabaha, akwai nau'i na ijara, akwai nau'i na mudaraba, akwai nau'i na musharaka, akwai nau'i na asalam misali a ciki, akwai nau'i na istisna. Duka waɗannan anwa ne na businesses da suka halatta under Islamic finance. To amma wanda bai sani ba sai ɗauka riba ne, wannan ba riba ba ne. Asalin concept na Islamic finance, wanda ya fara yin sa a duniya shine Az-Zubair ibn al-Awwam radiyallahu anhu, iya cikin sahabbai 10 da aka musu bushara da aljanna tun suna duniya. Shi ya fara zuwa da concept na Islamic finance ga baki ɗayansa, kuma haka yake wa sahabbai, yana karɓan kuɗinsu yana juyawa, in ma ta musharaka ko mudaraba, in aka samu riba sai a raba. Amma ba riba ba ne, ba interest ba ne. Shi kuma addini yana kare mu ne. In ka duba tsarin concept na interest, ai babu taimako. Duba compound interest, ka karɓi kuɗi ana ƙara maka interest a kai, riba, kuma ribar ma da take ƙaruwa ita ma tana ƙara ƙaruwa. Hatta interest ɗin fa da ke ƙaruwa, shi ma interest na ƙaruwa a kansa. Allah shi samu wanye lafiya. Akwai magana da former President Obasanjo a zamanin yana mulki, wani bashi da Najeriya ta karɓa na kuɗin da adadinsa around 5 billion USD ne, sai ta biya 16 billion USD. Amma a daidai lokacin kuma ana biyan ta bashin sama da 20 billion USD saboda interest ya karu. Kaga hatsarin compound interest ko? Shine shi kuɗin kana ma biyansa kuma yana ci gaba da karuwa, ba a tsaye yake ba, yana ci gaba da incrementing. Interest ɗin da ya karu akai, shi ma interest ɗinsa na iya karuwa akan interest ɗin. Shi yasa babu zama lafiya a duniya kamar Islamic finance da Islamic banking system. An gina shi ne akan tausayi da jinƙai. Shi a interest ko kuɗin da ka karɓa ka asa ba ruwansu, amma a Islamic finance akwai risk sharing. In an ci riba a raba tare, an samu asara ita ma a raba ta tare. Kaga an kara kowa ko? Amma a bankin conventional bank, shi bankin kullum a sama yake kaman aluja, shi baya sauka ƙasa. Allah shi samu wanye lafiya. Na'am. Wa thabata anhu fi hadith Ubadah ibn Samit wa ghairihi. Ya tabbata a cikin hadisin Ubadah ibn Samit annar riba yakunu fi nasi'a wa fi ziyada, cewa ana samun riba a cikin nasi'a, shine abin da aka baka yanzu aka ce zaka biya bayan shekara kuma zaka ƙara wani kuɗi a kai. Wa fi ziyada kuma ana samun sa a cikin abin da aka ƙara ko da yanzu take ne, shine alfadil din, yanzu a baka sai ka ƙara. Shi Ibnu Abbas, wannan hadisi iya Muslim, hadisi ne na 1587. Ibnu Abbas radiyallahu anhu a farkon rayuwarsa yana da fahimtar riba ɗaya ne ba biyu ba ne.
Shi ya ɗauka a riba ne kawai cikin annasi'a ne, amma a yanzu in take ne ka bayar aka baka koda da ƙari, shi yana gaba riba ba ne. Amma Sheikh Sami bin Suqair, Sheikh Sami bin Muhammad bin Suqair rahimahullah ya ce bincike ya tabbatar da cewa Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya canja fatawarsa gabanin ya bar duniya. Ya yadda akwai riba a cikin annasi'a da kuma riba a cikin alfadil, su ne guda biyu. Saboda ita riba ana kiranta illegal profit ne a musulunci. It is an illegal profit, riba ce amma ta haramun. So usury ne, don an kira shi da interest. Wannan hikimar shaidan ne. Abu mai kyau sai a samar suna, abu mai muni sai a sa suna mai kyau. Balarabe sai ce wai fa'ida, wai fa'ida. Ai fa'ida kowa yana so, amma dan ka canja sunan haramun da sunan halal bai mai da shi halal din. Lokaci ya yi ko? Na'am. To sai mu yi haƙuri mu tsaya a nan, ba mu kammala babi ɗin ba ko? Insha Allah ta'ala za mu tashi a kan darasi na 11. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.